Shiga kuma ɓangare na bakwai, waɗanda suke shiga harkar social media, su kuma burinsu shine ɓangaren abin da ya shafi zamantakewar jama'a, kamar waɗanda suke buɗe shafuka ko su buɗe makarantu domin bayar da shawarwari akan harkar auratayya ko akan harkar zamantakewar al'umma. Za ka ga akwai shafuka, akwai makarantu, akwai kuma dandali da yawa da ake buɗewa domin bayar da shawarwari ga masu aure ko neman auren ko gyaran auren. Za ka yi ta ganin irin waɗannan kusan a ko'ina a faɗin duniya, da yare daban-daban, al'umma daban-daban sun koma wannan ɓangare, kuma ana tallata irin waɗannan. Kai, hatta masu harkar magunguna, in ka ɗauki ɓangare na takwas, za ka ga sun koma waɗannan ɓangarorin, sawa'un magunguna ne na likita ko magunguna ne da ake yin su da sunan addini ko kuma magunguna ne na gargajiya. Kai, hatta bokaye sun shiga wannan ɓangare. Daga har masu bugun ƙasa ma, su ma in sun buɗe shafuka, mutum yana tallata shi boka ne, kuma ya buɗe shafi yana da mabiya masu sha'awar harkar bokanci da harkar tsafe-tsafe da sihiri, har sihiri ma. Inda yanzu ma na ga akwai wata jami'a a London ko a England wanda ta buɗe department don koyar da tsafi. Saboda haka yanzu tsafi shi ma ya zama wani abu kamar a sanannen abu, ko kuma har an fara a fitar da nan gaba za ka ji an ce ga profesan tsafi, ga doktan tsafi, ga likitan tsafi, ga wani ya yi digirinsa na farko da na biyu da na uku duk akan harkar tsafi. To da shi ma tsafin an masa gata a ƙasashen waɗanda ba su da addini. To haka nan masu ɗauke da aƙidu daban-daban, har waɗanda ba su yadda akwai Allah ba, duk sun koma kan waɗannan shafuka. Yanzu za ga waɗanda suke tallata a ce ba Allah da ƙungiyar shaiɗan, wanda har sun masa rijista, sun fara siyar da fom da ɗiban sababbin membobi, waɗanda suke jiran shaiɗan, cewa ya kamata a jira shaiɗan kuma a yi masa ƙungiya, a rijistan mabiyansa. Har kai da ma ƙungiyar dujal, su ma suna da shafuka, sun shiga waɗannan ɓangare, suna kiran mutane su zo a haɗu a dafa wa dujal baya, a jira shi in ya iso a yi masa welcoming, a yi masa tutoci, a yi riguna, a yi ƙungiyoyi. Haka nan ƙungiyar fasikai da fajirai waɗanda suke yaɗa auren jinsi a tsakanin mace da mace, namiji da namiji, su ma suna da shafuka a wannan ɓangarori, kuma suna nan suna yaɗa waɗannan abubuwan ko ina a duniya. Suna da members, suna da ƙungiyoyi, suna da followers, suna da viewers, suna da masu comment, suna da masu liking, suna da masu bibiyarsu a cikin waɗannan shafuka. Su ma sun buɗe wato shafukansu suna tallata irin wannan. Haka nan gogaggun karuwai waɗanda suka ƙware akan harkar karuwanci da kawalci, su ma sun buɗe shafuka irin wannan. Wanda yake bibiyan wannan duk zai ga irin waɗannan shafuka. To kenan alheri da sharri da daidai da ba daidai ba duka ya tattaru ya shiga cikin wannan harkar social media. So da haka yanzu social media ta zama kamar ka ce duniya ce a tafin hannunka. A cikin duniyar nan akwai abu mai kyau, akwai abu mara kyau, amma fa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ma'ana, inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Tsuntsu in ya zo kore, sai ya duba ina korayen tsuntsaye suke, sai ya sauka a cikinsu. Idan ya zo ja, sai ya duba jajaye, sai ya sauka a cikinsu. In ya ga farare, sai ya sauka a cikinsu. Ma'ana, yadda zuciyarka take, yadda tunaninka yake, yadda lissafinka yake, yadda rayuwarka take, to da ka shiga social media akwai address ɗin masu irin tunani irin naka. Kenan social media abin da ta shine haɗa gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa na mutanen duniya. Kowa ya ga abokinsa, ya ga ɗan uwansa, ashabul yamini ne ko ashabul shimali ne, ko fariqun fil jannati ko fariqun fis sa'iri. Saboda haka yanzu fasikin Amurka da fasikin Najeriya sun samu shafin sada zumunta, sada me za a kira shi, zumunta ko abin da ya kama da haka. So da haka ana iya ganin juna, ana iya musanyar ra'ayi, ana iya sanin membobi tsakanin waɗannan ɓangarori. Haka mutumin kirki da ke ko'ina a duniya zai iya haɗuwa da mutanen kirki ta wannan kafa. Mutumin banza ko ina yake a duniya zai iya haɗuwa da mutanensa mutanen banza a cikin wannan. Saboda haka ba za ka iya ma social media hukunci da cewa guri ne, dandali ne na fitsara kaɗai ba. Haka ba za ka iya masa hukunci da cewa dandali ne na tarbiyya da gyaran tarbiyyar gaba ɗaya ba.
So da ko me kake so akwai a ciki, ko me kake so akwai a ciki, kuma irin mutanen da kake buƙata za ka same su, tun daga waɗanda ba su yadda da Allah ba har zuwa waɗanda suka yadda da Allah, duk suna da shafuka kamar yadda za mu gani. Wannan.